Jama'a masu kallon mu, ina muku barka da Juma'a, kuma ina barka da sake saduwa da ku a wani sabon shirin daga wakilanmu daga studiyon Gaskiya TV Plaza ke Labone, birnin Accra. Sunana Idris Abdullah Bako, kuma ni zan gabatar da shirin. Jam'iyyar adawa ta NDC ta sauya shugabancin jam'iyyar a Majalisar Dokokin Ƙasa. Hakan ya bayyana ne a wata wasiƙa da ta aike wa kakakin Majalisar Dokoki, ɗauke da sa hannun babban sakataren jam'iyyar Fifi Kwetey. Jam'iyyar ta sauya shugaban wato marasa rinjaye, mataimakinsa da kuma bulaliyar jam'iyyar. Wakilinmu Mahmud Abdulmumin na da sauran rahoto.
From B to B, the NDC shall lead.
A cikin wata wasiƙa da jam'iyyar NDC mai adawa ta aikewa shugaban Majalisar Dokoki Right Honorable Alban Sumana Bagbin a ranar Litinin 24 ga watan Janairun shekara 2023 da ke cewa ta ɗauki matakin gudanar da sauye-sauye a kan mukamai a Majalisar Dokoki, inda aka sauya wa Honorable Haruna Iddrisu mukami da maye gurbinsa da Honorable Dr. Cassiel Ato Forson. Wasu sauye-sauye daban da aka yi sun hada da nada Honorable Emmanuel Armah-Kofi Buah dan Majalisar Dokoki mai wakiltar mazabar Ellembelle, inda ya maye wa Honorable James Klutse Avedzi a mukamin mataimakin shugaban marasa rinjaye. A yayin da aka nada Honorable Governs Agbodza, wanda ya maye wa Honorable Muntaka Mubarak, a kan mukamin mai tsawatarwa a ɓangaren marasa rinjaye. Sai dai jam'iyyar NDC ba ta bayyanar da dalilanta na gudanar da waɗannan sauye-sauyen ba. To amma shugaban jam'iyyar NDC Mr. Johnson Asiedu Nketia, a yayin hiransa da manema labarai, ya yi karin haske da cewa.
But to tell you what, there are a whole lot of speculations about why we have to change this person and went in for that person and so on. The truth of the matter is that the 2024 election is going to be fought around the economy.
Ya ce zaɓen shekara 2024 zai kasance a kan manufofin inganta yanayin tattalin arzikin ƙasa. Sabili da haka, idan da gaske kake a wurin lashe zaɓe, to ya kamata ka nada ƙwararru domin samun nasara a yayin gudanar da muhawarar magance matsalolin tattalin arzikin ƙasar Ghana. Domin ba za ka gaya wa al'ummar ƙasa cewa yanayin ƙarfin tattalin arzikin ƙasa ya lalace kuma ka gaza nada ƙwararru domin tattaunawa da yawan al'umma yadda ya kamata a gudanar da aikin inganta yanayin tattalin arzikin ƙasar Ghana ba. Sabili da haka ne muke buƙatar nada ƙwararru da masana a fannin tattalin arzikin ƙasa a kan mukaman da suka dace kafin shirya zaɓen shekara 2024.
We chose a respected senior person in the party and charged him to talk to each and every individual who be affected. And we had a response that that has been done. And the concerns of the individuals who were contacted were factored into our subsequent action.
Sai dai wasu magoya bayan jam'iyyar NDC a mazabar Tamale ta Kudu da a mazabar Asawase da ke a yankin Ashanti, bayan jin wannan labarin, sun kai jiki a ofishoshin waɗannan mazabun domin nuna rashin amincewarsu akan gudanar da waɗannan sauye-sauyen a gidan Majalisar Dokokin Ƙasar Ghana. Sai dai tunda aka fitar da wannan sanarwa, sai ɓangaren wakilan Majalisar Dokoki suka rabu zuwa gida biyu, a yayin da wakilai 60 suke da ra'ayin rashin amincewarsu da waɗannan sauye-sauyen, sai sauran wakilai 77 suka amince da waɗannan sauye-sauyen. A halin yanzu ana sa ran soma zaman Majalisar Dokoki a ranar 7 ga watan Fabrairun shekarar 2023 domin soma gudanar da aikin zama na farko na taron Majalisar Dokoki karo na uku na Jamhuriya ta huɗu. Mahmud Abdulmumin, Gaskiya Plus News, Accra.
Hukumar shirya jarrabawar kammala babban sakandare ta Afirka ta Yamma, ko WAEC a taƙaice, ta fitar da sakamakon wucin gadi na jarrabawar kammala karatun ƙananan sakandare ta shekarar 2022. Hukumar ta sanar da hakan ne a cikin wata sanarwa da ta sakarwa manema labarai. Tana sanarwa cewa za a iya bibiyar sakamakon jarrabawar a shafinta ta yanar gizo. Har wa yau dai, Mahmud Abdulmumin ya sake dawowa da cikon rahoton.
A cikin sanarwa wacce Reverend Victor Brew, shugaban sashen al'ummar doka na Majalisar WAEC, ya sanya wa hannu da ke cewa ana iya samun dukkan sakamakon jarabawar makarantun boko na gwamnati da masu zaman kansu a kan adireshin dandalin sadarwar Majalisar Shirya Jarabawar WAEC kamar haka: www.waecgh.org. Haka zalika, ɗaliban da ke neman sakamakon jarabawarsu za su iya samun sakamakon jarabawarsu ta yanar gizo a kan adireshin Majalisar Shirya Jarabawar ta WAEC. Sai dai wannan jarabawa ce ta ba da takardar shaida, wato certificate, da ke baiwa ɗalibai damar samun shiga makarantun sakandare da cibiyoyin koyar da sana'o'i da ke a faɗin ƙasar Ghana. Kimanin ɗalibai 552,288 ne suka rubuta wannan jarabawar, inda ɗalibai maza kimanin 276,999 da ɗalibai mata 275,289 ne suka yi rajistan ɗaukan wannan jarabawar, tare da ɗalibai 65 da ke da lalurar rashin gani da ɗalibai 427 da suke fama da lalurar rashin ji da wasu ɗalibai 54 da ke fama da lalura ta musamman, inda ɗalibai 4,309 ne suka ki halartar cibiyoyin da suka shirya wannan jarabawar. Har ila yau, ɗalibai na ƙaramin sakandare, wato BECE, a makarantu masu zaman kansu sun kai 1,144 ne suka yi rajista, wanda ya hada da ɗalibai maza 641 da ɗalibai mata 503, a yayin da ɗalibai 84 ba su halarci ɗaukan wannan jarabawar ba. Sabili da haka, Majalisar Shirya Jarabawar ta WAEC ta yi wa masu ruwa da tsaki a fannin ilimin boko da cewa akwai masu damfara da ke yawon cewa za su iya taimakawa ɗalibai wurin samun makin jarabawa mai kyau da kuma canzawa ɗalibai makarantun da suke buƙata da karɓan ladarsu na ba da wannan taimakon. Mahmud Abdulmumin, Gaskiya Plus News, Accra.
Biyo bayan sanar da sauke ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Asawase da ke yankin Ashanti, Honorable Muntaka Mubarak, a mukaminsa na bulaliyar majalisa, wasu al'ummar mazaɓansa sun gudanar da zanga-zangar lumana na nuna adawa da matakin da shugabancin jam'iyyar ta ɗauka. Wakilinmu daga yankin Ashanti, Hamza Adam, na ɗauke da ƙarin bayani cikin wannan rahoton.
Mambobin jam'iyyar a mazaɓan Asawase sun nuna damuwarsu matuƙa bisa wannan matakin da jam'iyyar NDC ta ɗauka, inda suke cewa rashin janye wannan matakin ya yi tasiri sosai a kan jam'iyyar, musamman yayin da ake tunkarar zaɓen gama gari na shekarar 2024. Abdulmugis Mahdi, sakataren jam'iyyar a mazaɓan Asawase, ya ce.
Wato leadership party sun yi sakiya bisa kan leadership parliament, wato an sauke His Honorable Muntaka Mohammed Mubarak as the chief whip of Ghana's parliament, aka kuma sauke Haruna Iddrisu as the minority leader. Ina jin muna cikin damuwa ƙwarai, shi yasa muka kira ku saboda mu duka mu nuna muku damuwan da mutane Asawase constituency, mutane Zango da musulman Ghana kaf muke ciki. Na farko, akwai tambayoyi bisa kan decisions da party ya take. Tambaya na farko shine, kafin party ya zo ya take wanga decision, shine akwai highest decision making body of the party, shine the functional executive committee. Shin leadership party nan sun bibiyi, sun consult the highest decision making of the body of the party, shine the functional executive committee, ko dai a'a ba su yi ba? Na biyu, akwai Wato Council of Elders of the party. Tambayan da muke yi shine, party nan kafin su take wanga decision, sun yi sun consult wato Council of Elders ko kuma ba su yi ba? Wato na uku kuma akwai parliamentary caucus, wato tattaran jama'a na minority side. Tambayan mu shine, party nan ya iya ya consult parliamentary caucus ko dai bai consult ba? Abin da yasa muke yin wanga tambayoyi duka, kafin ka damka da mutane wato shugaba ya shugabance su, ya kamata ka nemi ra'ayinsu bisa kan shugaban da zaka kawo musu. Mu duka mun yi la'akari 2020 election, NPP sun yi makamancin wan, ina jin ya bar suka lose seat da yawa. Mu duka mun tuna abin da Chairman Wontumi ya yi, ya zo ya damka da constituencies da yawa ba da shawararsu ba, wato parliamentary candidate da shi ran shi ke so. At the end of the day, da aka kai at the constituency level da election ya kai, sun vote wannan mutanen nan out. Shi yasa muke wanga tambaya, saboda muna son mu sani party nan na da wato masaniya bisa kan abin da ke faruwa ko bai da masaniya. Don in ka zabi da wato mutane, kuma in ce ba ordinary mutane ba, mutane kamar parliamentary caucus shugaba, ya kamata ka tambaye su kaman waɗanda su da su ke aiki sun ji daɗin aiki da su ko kuma me. Na biyu, ya kamata kuma ka iya ka sani kamar aikin da suke yin nan, wato ya so ne musu ido ko bai so ne musu ido ba. Na uku, ya kamata kuma ka iya ka tambaye su kamar aikin da wanga mutane ke so, suna son a sake su ko ba su son me a sake su. Bisa kan wanga yasa muke wanga tambayoyi. Magana mu na biyu bisa kan wanga, in ka duba yau ciki wato siyasan da muke yi a kasan nan, ina jin mu mutane Zango ba baya ba ne wurin ba NDC as a party vote. Tun da aka kafa NDC, wato tun 1992, in dai ba votin Zango ciki, wanga party bai yi win zabe. In dai kuma ba mutanen tudu ciki, wato party ga bai yi win mai zabe. In kuma ka duba yau shirye-shiryen party mu, wato tun daga kan national executive har ya zo kan wato parliamentary leadership, ba ka ganin mutumin Zango guda wato da yake maye ma mutanen Zango, shi Honorable Muntaka Mubarak. Shi yasa in an fidda Honorable Muntaka Mubarak cikin wato manya-manyan parliament, bi ma'ana an fidda mutanen Zango kaf cikin manya-manyan parliament kenan. Shi yasa mu kuma in za a take decision a wurin party ko kuma wurin parliament, ba mu da wanda ke maye muna ko kuma ba mu da wanda za mu bi kanshi mu ma mu ba da saƙon mu ya kai. Bisa kan wanga muke ne muke roƙon wato leadership party mu, wai ya lankwashe amma bai kare ba. Kuma wai in ka yanka sakwara, in ya fita nun kai fada cikin miya, in ka koma ka doki ka sa hadiye, wannan ba laifi ba ne. Shi yasa ba mun doke shi sun yi shi kan bisa kan da gangan ba ne, amma muna jawo hankalin su bisa kan decision ga su suka take, don saboda election da ke gaban mu ba election ba ne da za mu je kasafai mu ya mu ƙwace wannan mulki mu kawo. Election ne da za mu je da jan ido. Kuma Zango yanda suka yi suka nuna muna soyayya wato during the 2020 election, ba mu son mu yi abin da zai taba musu rai saboda su bakanta muna 2024 election. Don in ba da votin Zango ba, ina jin NDC ba mu samu yanda muke so.
Shi kuwa mataimakin maga kujerar jam'iyyar ya tofa nasa albarkacin baki a inda yake cewa.
Ka duba, mu dai mutane Asawase bai muna daɗi ba. Ranmu na cikin, muna cikin ranmu ya bata sosai sosai, domin in ka duba timing ma da kanshi bai da kyau, timing nan bai da kyau. Kuma za mu je election, kuma in ka duba irin aikin da Muntaka ke yi daga parliament, in ka duba duk ababen da ake kawowa, shi ke fitowa fili ya saya yin magana a buge abin a zube. In ka duba first time kenan party na opposition muka samu Speaker of Parliament. In ka duba ranar da za a zabi Speaker of Parliament, irin yaki na Honorable Muntaka daga parliament, irin ababen da ya zo da mutuncin shi saboda party, ai ababen da ya yi daga parliament ranar election ya fi ƙarfin wannan. Amma saboda soyayyan party, saboda yi ma mutanen party abin da ranmu ke so, ya je su da mutuncin shi yawan ga duka, yau mun samu Speaker of Parliament. Don shi yau NDC sakamakon abin da za mu ma Honorable Muntaka kenan. Don Allah muna roƙon national executive, don Allah decision da suka take nan su reverse revision ne, koma baya, in ya so a bada ya koma matsayin da yake ma dama ya taimake mu. Honorable Muntaka mutum ne mai taimaka mutane Asawase, domin abin da saka ga muna karan nan, wannan position da yake nan, biyan da ake biyan su nan, biyan ana kara masu manyan nan wani abu, manyan wannan biyan da ake kara wannan shi ya kamar teloli an yi set an mun samu mun spend Over 11 billion muka ba youth Asawase wurin taimako na education da na koyon aiki. Yanzu ya zo kwasan nan, in da muna mu spend 11 billion ne, yanzu mun je mu spend kamar 7 billion, which means Asawase mun koma baya kenan. Kuma Asawase ne, in ka duba community da ke akwai talakawa da yawa, kuma community da ke muke taimaka NDC. Shi sa akwai wani abin da za a yi alfarma mutane su ji daɗi, ya kamata ma mutane Asawase. Shi sa muna roƙon Allah, muna roƙon jama'a, muna roƙon national executive, press conference da muka yi ga roko muke yi don Allah su ji maganar mu, su tausaya muna, su tausaya muna, su sake dishi.
Sai dai ba Honorable Muntaka Mubarak kaɗai ne aka sauke a mukaminsa a zauren majalisar dattawan ƙasa ba, har da ma shugaban 'yan marasa rinjayen Honorable Haruna Iddrisu da dai sauransu. Hamza Adam daga Kumasi, Ghana.
Za mu shiga ƙasar Najeriya. Kwanaki kaɗan ga wa'adin karɓar tsohon kuɗi a Najeriya ya cika, sabbin kuɗaɗen dai sun yi ƙaranci a hannun 'yan ƙasar, wanda hakan ya kawo tsaiko ga al'amuran yau da kullum. Wakilinmu Anas Ramadan ya haɗa rahoto kan matsanancin ƙarancin kuɗi da ake fama da shi a Kanon Dabo, ga kuma rahotonsa.
Ƙasa da sati ɗaya ya rage a daina karɓar tsofaffin kuɗaɗe a Najeriya tun bayan da gwamnatin ƙasar ta sanar da cewa za a fara amfani da sababbin kuɗaɗe a ranar 15 ga watan Disamban 2022, a kuma daina karɓa a ranar 31 ga wannan watan da muke ciki. Sai dai sababbin kuɗaɗen izuwa yanzu sun yi ƙaranci a hannun mutane, wanda hakan ya dakatar da harkokin yau da kullum.
Wannan al'amari shine ya jefa al'umma cikin damuwa. Sai in buga muku misali da ni kaina yau. Tun da safe nake nema ruwa zan siya, ruwa wanda zan zuba nake amfani da shi. Saboda 200 ce da ni, na rasa mai ruwan da zai bani ruwa in siya. Tun da safe sai baya kusan ƙarfe 3:30 yanzu na samu wanda zai bani canji. Ga babu ƙananun kuɗaɗe a hannun mutane, manyan kuma an ce ba za a karɓa ba sai tsofaffi, a sai sababbi dole, kuma sababbin ba su yawaita ba. A gaskiya muna kira ga gwamnati kawai ta yi gaggawa ta duba wannan lamari, ta ƙara mana wa'adi, sannan kuma kafin wa'adin ya zo a yawaita waɗannan sababbin kuɗaɗen, in dai ba so ake al'umma ta ƙara shiga cikin halin ha'ula'i ba. Kuma wannan al'amari shi zai ƙara sabbaba wa mutane rashin gaskiya da kuma son zuciya da sace-sace da sauransu. Don duk lokacin da tsanani ya yi yawa, zukatan mutane ƙara bushewa suke. In dai gwamnati tana so al'umma su zauna lafiya kuma duniya ta zauna lafiya, ƙasar mu tsaro ya samu, gaskiya a ƙara wannan wa'adin. In ba a ƙara ba, akwai tunzurarrun matasa waɗanda wannan dalilin zai iya jefa su cikin munanan ɗabi'u wanda za su jawo ƙasar mu ci baya, tattalin arzikin mu ya karye, wanda kuma ba haka muke fata ba.
Da yawa masu ƙaramin ƙarfi ɓangaren kasuwanci da masu siya da siyarwa ana cikin wani hali. Babu sabon kuɗin da ake magana ya shigo a yanzu ya riga yawo a hannun mutane. Wani ma an ka je siyan abu gurin shi zai ce sabon kuɗi ne ko tsoho. In sabo ne ya karɓa, in tsoho ne kuma ba zai ansa ba. Kuma kai ba mamaki wannan kuɗin su kenan a hannunka, saboda kai mai ƙaramin ƙarfi ne. Mutane da yawa suna cikin wani hali gaskiya, musamman mu talakawa muna shan wahala a wannan lokacin da muka tsinci kanmu. To amma muna fatan Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya kawo kuma ƙarshen abun.
A fahimta ta gaskiya, banki yana ɗaya daga cikin abin da ya sa wannan kuɗin ya yi ƙaranci a hannun jama'a. Banki sun ƙi ba da kuɗi. Jama'a kuma ba su da, majoratin jama'a mu kuma ba wayewar da za a kai kuɗi tun lokaci. Kuma mu muna da matsala cewar sai abu ya zo gab da gab tukuna za a dinga rushing zuwa banki canja kuɗi. To wannan abun gaskiya yana ɗaya daga cikin abin da ya sa kuɗi ya scarce a hannun jama'a. Da a ce tun da farko, tun lokaci kafin ya ja, mutane sun waye sun kai wannan kuɗin da lokacin da ya kamata, da lokacin da lokaci ba zai zo ya riske mu ba. Kuma dama muna da yawancin sakaci akan cewar lallai sai mun ga abu ya zo gab da gab, saboda wani lokacin in an zo gab da gab sai a ce an ƙara, shine mutane suka bayar kamar wannan lokacin za a ƙara.
Wani masanin tattalin arziki na Jami'ar Bayero da ke Kano, Farfesa Mustapha Mukhtar, ya ce ƙarancin kuɗaɗe a hannun jama'a yana da matuƙar illa ga tattalin arzikin ƙasa.
To, ƙarancin wannan sababbin kuɗi da aka canja ga hannun jama'a yana da illa sosai ga tattalin arziki, domin shi kuɗi amfaninsa a tattalin arziki kamar jini ne a jikin mutum. Idan babu jini ba zai yiwu ɗan adam ya samu kuzari, ya samu lafiya, ya dinga hada-hada ba.
Saboda haka idan babu wannan kuɗin, zai zamanto cewa hada-hada da cinikayya ba ta yiwuwa, zai zamanto cewa an samu rashin aikin yi, wanda hakan kuma zai iya janyo durƙusar da tattalin arzikin ƙasa. Abin da ya kamata gwamnati ta yi shine ya zamanto cewa an wadata 'yan ƙasa da wannan sababbin kuɗaɗen, kuma an fito da wasu hanyoyi ko wasu kafofi wanda ba sai an ɓata lokaci ba, da an kai wannan tsofaffin kuɗaɗen za a karɓe su kuma a ba da sababbi. To wannan tsari dama ya zo ne a daidai da lokacin da gwamnati take so ta taƙaita amfani da kuɗaɗe. Shi yasa a shawarar da za mu ba wa 'yan ƙasa da talakawa shine su yi amfani su buɗe asusun banki, su dinga yin amfani da asusun banki da transfer da sauran kafafen biyan kuɗi na POS da sauransu da ATM, wanda wannan zai iya rage yin amfani da kuɗaɗe na takarda, kuma a hannu guda za a iya amfani da shi wajen ci gaba da cinikayya da hada-hada don ci gaban rayuwa.
Farfesan ya kuma ja hankalin gwamnati da ta wadata jama'a da sabbin kuɗaɗen kafin dakatar da karɓar tsofaffin kuɗaɗen. Anas Ramadan, Gaskiya TV Plus, daga Kano a Najeriya.
To jama'a masu kallon mu, dududu iyakacin rahotannin da muke ɗauke da su kenan a yau. Sai ku kasance da mu shiri na gaba, za ku gan mu ɗauke da wasu sabbin rahotanni daga wakilanmu daga ɓangarori daban-daban. Har wa yau dai za ku iya sauke manhajar RCS akan Google Play Store da App Store. Idan kun yi rijista, za ku samu tashoshin Ghana da na Najeriya da dama da za ku kalli shirye-shirye masu ƙayatarwa. Sunana Idris Abdallah Bako. Ku ci gaba da kallon tagwayen tashoshin Gaskiya TV da Gaskiya TV Plus.